Assalamu alaikum. Kunya da sha'awa. Kashi na 16. Kafin masu gida su fito har ɗumamen tuwo ta yi, aikuwa ta sha albarka gurin Umma ta birni. Tana ta yabawa da yarinyar, tana cewa aikuwa tunda baki da son jiki za ki samu alkhairi. Ɗazu muka yi waya da Hajiya Zuwaira. Ta ce an jima kaɗan za ta zo ta ɗauke ki ta kai ki Kundila gidan babar matar da za ki yi wa aiki. Idan kin mata sai ta kai ki ki gaida ta, tunda a can gidan amaryar take. Sun ci abinci sun karya suna ta wanke-wanken su aka yi sallama a gidan. Idanun Juwairiya a kanta ta ce, kai ta birni, wannan yarinyar ta yi zubin kyawawa da yawa, anya za su karɓe ta? Kin san fa yarinyar amarya ce. Na faɗa miki aure ne wani irin, shi yaron baya son auren, shi sa tunda aka ɗaura auren da kwana 2 ya gudu. Kin ga kuwa kishi na 'ya'yan yanzu, tana ganin ta tsinci dami a ƙala, anya za ta amince? Duk da dai ita ma gangan jikinsa ce take aure, bare wata 'yar aiki ta samu gurbi. Bari dai mu gwada. Taso mu je Ramlatu. Miƙewa Fahimma ta yi ta bita, da yake ba ta da komai sai kayan jikinta, ta ce da Umma ta birni, to ta birni sai kin ji ni. Cike da sarewa ta ce shikenan Hajiya Juwairiya, Allah ya sa mu ji alkhairi. A bakin titi suka sauka suka samu ɗan sahu da zai kai su Kundila. Suna zuwa wata 'yar aiki ta yi musu iso. Tsayawa Fahimma ta yi tana kallon tsarin gidan, wato an kashe wa wannan gidan kuɗi ba ƙarya. Falon aka shigar da su suka zauna a ƙasa, sun ɗauki kusan minti 30 sannan Hajiya Turai ta fito daga wata ƙofa ta zo ta zauna suka gaisa da Hajiya Juwairiya. Fahimma ta gaishe ta, ta zuba ma Fahimma ido tana wata irin yatsune yatsune. Ita dai Fahimma ƙasa ta da idanunta. Hajiya Juwairiya ta gabatar da Fahimma, ta taɓa baki ta ce tunda babu wata haka za mu ɗauke ta, amma dai ki zayyana mata gaskiya, bana son sata, bana son munafunci da shishshigi, ta tsaya a iya matsayinta, albashinta duk wata 25,000 ne. Ku je gidan Amira, ko da yake ni ma fita zan yi, mu je na kai ku sai na dawo na wuce kasuwa. Godiya sosai Hajiya Zuwaira ta yi. Suka miƙe suka fito suka shiga motar, da ke Fahimma ba baƙuwar shiga mota ba ce, ta shiga wata haɗaɗɗiyar unguwa suka shiga, kai da ganinta ka san ta hamshaƙai ce saboda haɗuwarta, in za a shiga sai an faɗi gidan da za a. Security da suke gadin ɗin su kuma su kira landline ta gidan su tabbatar da zuwan baƙo. Idan fita ce sai an tambaye ka, ka san baƙonka wane zai tafi? Fahimma ta sauke numfashi tana bin gidajen da kallo. Unguwar kamar estate, ga dukkan alamu gidajen ginin gwamnati ne domin dukkansu irinsu ɗaya. Jinjina ni'imar Ubangiji ta da ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya ni'imanta su. Tabbas duk wanda ya samu wannan rabon idan bai bi Ubangiji ba, babu makawa rabonsa na lahira ne aka bashi. Wani gida suka nufa, horn gate man ya yi ya wangale musu ƙofa suka shiga. Iya harabar gidan abar kallo ce, an ƙawata ta da flowers masu asalin kyawun kallo. Bata gama tsinkewa da gidan ba sai da aka shiga falon. Tuni tsoro ya kama Himma, zuciyarta ta karye, anya ba gidan yankan kai ba ne wannan gida? Haɗuwarsa ta yi yawa, sai dai bata da wani zaɓi da ya wuce karɓar zaɓin Allah na zuwa wannan gidan. Bata san sun iso inda aka ba su umarnin zama ba sai da ta Hajiya Zuwairiya ta riƙo hannunta ta zauna saman tuntun ɗin da ke zube a gurin. Hajiya Turai ta ce sauri nake Mira, ki zo idan ta miki na tafi. Wata matashiyar mace ce ta fito, shekarunta ba za su kai 25 ɗin nan ba, tana riƙe da waya a hannunta ta ce okay, kar ki damu, zan shigo zuwa anjima. Cire wayar ta yi a kunnenta ta isa ga mahaifiyarta ta yi hugging ɗinta suka yi kissing ɗin juna ta ce mom, how far, long time, kin share ni kin manta da ni. Kamar baki san halin da nake ciki ba mommy. Abin is too much fa. Da rayuwa da wannan mutumin za ta wahalar da ni. Faruk kamar ya manta da ni, anya ma kuwa ya san da rayuwata mommy? 4 months ko a waya bai taɓa kira na ba, ko magana na masa a WhatsApp baya buɗewa. Please sai yaushe? Ajiyar zuciya ta ce ki riƙa haƙuri Mamira, komai fa zai wuce, kamata yayi ki koyi rarrashin zuciyarsa, kin san dai da ciwo rasa abin da kake so komai rashin cancantarsa. But ni ina jin a jikina Faruk naki ne tunda kina son sa. Duk yanda zaki ja hankalin mijinki koyo zaki. Yanzu dai ga house girl ɗin nan ki gani kamar dai za ku daidaita. Cause kina son mutum mai kyau kuma ba ta da yanayin hayaniya, sai a yi ta haƙuri. Zuba Fahimma ido ta yi kafin ta ce ya sunanki? Cikin ina ta ce Ramlatu, amma an fa kira na da Faliha. Ajiyar zuciya ta ce kin yi karatu? Jinjina kai ta ce iyaka ta JS na yi. Murmushi ta ce good Faliha, ban son zama da jahilin mutum, na ji daɗi da kika yi karatu. Kin ga duk girman gidan nan ni kaɗai ce, mijina baya ƙasar, gidan ya yi min girma, ni kaɗai sai gate man, ba wani aiki ba ne da ni, kawai zaki riƙa gyara min falo ne, kula da ɗakin bacci na, ina da kuku, but ke ma ki riƙa zuwa kicin ɗin.
Don ki gane wasu abubuwa, saboda ina tunanin sallamarsa, ni kuma ko tea ban iya dafawa ba. Jinjina kai Fahimma ta yi a ranta tana jinjina wannan aikin gatan, wai har faɗi take tana mace ko tea bata iya dafa ba. To meye kenan take yi a gidan? Ko da ita ma ba iya girkin ta ba, amma dai har taliya da shinkafa jollof ko da miya zuwa su tuwo dambu ai duk tana yi. Amma ita wannan gansamemiya da ita har wani alfahari take da rashin iyawa. Sallama Hajiya Turai da Hajiya Zuwairiya suka yi musu bayan Amira ta sallami Hajiya Zuwairiya suka tafi, bayan ta gargaɗe ta kar ta ji kar ta gani. Suna tafiya Amira ta yi wa Fahimma jagora zuwa wani ɗaki, gado ne a cikinsa babba da toilet a gefe, sai wardrobe da babu komai a cikinta sai mirror a gefe. Ajiyar zuciya Fahimma ta yi, Amira ta ce, "Nan shine ɗakin ki, a nan za ki riƙa kwana. Ɗakina yana sama, idan kin huta zan nuna miki, da kuma ɗakin mai gidan. Wannan duk kulawa da su alhakinki ne, ga kuma kicin can a falo da store. Ki wanka, bari na duba cikin kayana na baki wanda zaki canza. Ki saki jiki da ni. Ni na sa an nemo min ke ne don ki riƙa ɗebe min kewa. Ina da damuwa sosai." Fahimma ba ta yi magana ba, Amira ta fice, ita kuma ta tsaya ƙauyancinta. Duk irin gwallon da take tana ganin ɗakin na gidan Saminu wata tsiya ce, sai gashi ɗakinta a matsayinta na 'yar aiki ya ci uban ubansu. Furnitures ɗin ma bata taɓa ganin irinsu ba ko a hoto, gashi har da bayi a ɗaki. Numfasa ta fara yi, ta fara rage kayanta, ta shiga wanka kamar yadda aka umarce ta. Da ƙyar da karambani ta yi wanka saboda ta sa shampo ta wanke kanta. Ta jima tana kallon shampo ɗin irin wanda Umar yake siyan mata ne, hatta sabulun wankan irin wanda yake siyan mata ne. Dandanan ta ji wani sanyi a jikinta ya kama ta, bata san sanda hawaye ya ƙwace mata ba. Ita yanzu ina za ta fara neman sa bayan bata taɓa tunanin karɓar lambar wayansa ba, bare address na gidansa? Zama ta yi a saman kujerar da ta gani jikin wani mirror da ke bathroom ɗin, ta zuba tagumi, zuciyarta na suya. Tabbas tana buƙatar Umar a rayuwarta. Ta tabbatarwa da kanta ba za ta taɓa iya rayuwar farin ciki a rayuwa babu shi a cikinta ba. Jiyo muryar Mirar ne ya sa ta miƙewa, ta fito ɗaure da zaninta a ƙirji, ta mayar da hijabinta. Miƙa mata kayan ta ce, "Ina tunanin wannan za su yi miki, ki sa kafin na samu lokaci na fita na nemo miki wasu." Godiya ta yi, ita kuma ta juya ta ce, "Idan kin gama ki fito ki ci abinci." Shirya ta yi cikin doguwar riga lace baƙi mai ratsin gold, ta yi kyau kamar ita ce matar gida. Duk kayan sun matse ta saboda ta fi Mira tsoka, har tsayi ma za ta iya finta da kaɗan. Mai ta ɗauka ta matsa a hannunta, har yanzu mamaki take, to ko dai masu kuɗi duk abu iri ɗaya ne suke amfani da shi? Amma Umar ai ba mai kuɗi ba ne, shi kullum abin da yake faɗa mata in dai za ta yi farin ciki ko wani shashi na jikinsa zai siyar ya bata farin ciki. Yau dai haka nan ta ji kewarta da Umar ta tsananta. Da ƙyar ta yi sallah azahar ta fito. Mira da ke zaune a babban falo tana aikin chat ta ɗago ta kalle ta, ta nuna mata kicin ta ce, "Ki je ki ɗauko abinci, na sa Austin ya haɗa miki." Da farko ƙofar da take tsammanin kicin ɗin ne ta yi, wato ta cika da mamaki. Komi na gidan favorite color ɗinta ne, hatta kujerun labulai duk irin kalolin da ta zaɓa ne lokacin da Umar ya tambaye ta yadda take son gidanta ya kasance. Ajiyar zuciya ta ce, "Ko dai zuciyarmu iri ɗaya ce da Anty Mira?" Bata kai ga neman amsa ba, Austin ya miƙo mata abinci ta karɓa ta fita. Yanayin da ta iske uwar ɗakin nata ne ya bata mamaki tare da ɗaga mata hankali. Ta zauna tare da ajiye plate ɗin abincin ta ce, "Don Allah anty ki yi haƙuri. Komai ya farko yana da ƙarshe. Babu wani abin da yake tabbata. Ki daina kuka." Tana magana tana tsugunawa gaban Mira. Kama hannunta Mira ta yi ta ce, "Sai yaushe zai wuce Faliha? Ni shi kenan a wannan halin zan ta zama, kowa na faɗawa sai ce zai wuce. Faruk baya so na, ba zai taɓa so na ba, ya faɗa min ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Ya ce min na yi gaggawar sanar da iyayenmu ba zan aure shi ba. Idan kuma tsautsayi ya sa na yadda na shigo gidan da ya gama gina shi da shirya shi bisa zaɓin zuciyar wata, to shakka babu zan kasance cikin nadama har abada, domin kuwa zan rayu ne da gangan jikinsa, tabbas ruhinsa har abada mallaki ɗaya ne kuma yana inda ya mallaka shi. Na faɗa wa iyayena a haƙura da auren nan da shi, duk kuwa da soyayyarsa na rayu, amma ya zan yi da zanen ƙaddarata da na rayu a cikin ginin wata ana min kallon wacce ta kutse ga rayuwar da ba a shirya ta domin ni ba? Gara na wahala na warke cikin masu sona, na zaɓi wanda zan iya rayuwa da shi, amma sai suka ƙi fahimta ta. Gashi sun shigar da ni sun kulle ni. Yanzu haka yana Germany ba shi da lafiya.
Jiya mom ɗinsa take faɗa min tun da ya tafi bai yi lafiya ba. Na kira shi ya ƙi ɗaga.
Na yi masa text ba reply, na masa magana ta WhatsApp still kamar kullum babu amsa, bai ma buɗe ba. Wai ni wace irin zuciya ce da Faruk da baya tausayawa zuciyarta da ta yadda ta rayu da shi a kowane hali? Cikin tsananin tausayawa da kuma tausayin kanta ta share hawayenta ta ce, shin me ya raba shi da wacce yake so ne? A gajiye Mira ta ce, iyayenta ne suka hana shi aurenta, shi ma nasa iyayen suka ƙi amincewa da aurensa da yarinyar. Ƙarshe suka yi mata aure, shine tun daga lokacin bai da lafiya ya kamu da ciwon zuciya mai tsanani, sai da aka fitar da shi ƙasar waje. Sosai likitan da ke kula da shi ya ce a nema masa madadin abin da ya rasa har ya jefa su a wannan halin. To daman tun da daɗewa akwai alƙawarin aure tsakanin 'ya'yan mahaifina da 'ya'yan mahaifinsa, saboda sun kasance aminai da ba su rabuwa. Da wannan suka haɗa aurena da shi. Ya yi niyyar ran da za a ɗaura masa aure ya sake ni. Ina jin ƙanwarsa Farida, amma sai dad ɗinsa ya rantse masa in har ya sake ni a daidai wannan gaɓar ba zai taɓa yafe masa ba. Ni da ya sani ma ya bari ya sake ni na huta. A ce kawai sai dai ka ci abinci ka kwanta, idan ya bushi iska ya turo min da kuɗi. Amma duk wata alfarma ta aure na rasa ta, ko a waya ban da ikon magana da mijina fa. Faliha, ko a waya fa. Shiru Fahimma ta yi cike da mamakin wannan cikwarkwaɗaɗɗen auren. To daman su maza ana musu auren dole ne? Ai kuwa dole haƙuri ya kama Mira, tunda ita ta ji ta gani take son dashen wata. Yo ita mace ma ta bijirewa auren dole bare namiji, namijin ma wai mai suna Umar. Ita dai tunda take bata taɓa jin Umar mai sauƙin hali da sanyin mu'amala ba, sai nata Umar ɗin, shi ma ƙila dan ta kasance masarrafin zuciyarsa ne shi sa ya mu'amalance ta saɓanin halin Umar na ɗabi'a. Ɗagowa ta yi ta ce, amma dai ba dan ni yarinya ba ce a kanki da na baki shawara, Anti Mira. Ajiyar zuciya ta ta sauko daga kujera ta ce, wallahi ko yau aka haife ki in dai zan samu sauƙin abin da nake ji zan yi aiki da shawarar ki, Faliha. Kwantar da kanta ta ce, ke auren soyayya kika yi domin kin ce kin daɗe kina son sa, shi kuma auren dole aka yi masa domin zuciyarsa tana gurin wata ta yi masa nisa. Shawara ce guda biyu, ko dai ki haƙura da shi ke ma ki bar shi ya rayu shi ɗaya har lokacin da zuciyarsa za ta haƙura da ciwon da ke cikinta, ya fahimci wadda yake so har abada ta masa nisa, ko kuma ki ci gaba da zama a matsayin matarsa amma ki taya shi damuwa da damuwarsa, ma'ana ki riƙa nuna masa kin fi shi jin takaicin rashin cikar burinsa, har ki riƙa masa fatan dawowar abin da ya rasa a gare shi. Da sauri Mira ta ɗago ta ce, akan me ban yi wa nawa zuciyar alƙawarin ba zan taɓa zama da wata mace muna amsa suna ɗaya a wajen miji ba? Murmushi Fahimma ta ce, kash Anti Mira, ba ina nufin ki zauna da ita ba ne. Ni kaina akan mutumin da na mallaka ma zuciyata na yi alƙawarin mallaka masa duk sirrina. Wallahi bana karɓan uzurin wata mace, hasali ma ni fa zan iya haƙura da shi ko a yau na gan shi amma na tarar da rayuwarsa tare da wata, domin kuwa ni na riƙe masa alƙawarinsa.